Tsuntsun bisa tsoro tsuho, ya hau sama ya yi tsuho, ya zo ƙasa ya yi zuru, ya koma sama ya yi tsuho. Tsuntsun bisa tsoro tsuho, ya hau sama ya yi tsuho, ya zo ƙasa ya yi zuru, ya koma sama ya yi tsuho. Mai ƙauna ta waya haka ne,
Eh, zan yi tsoho.
Ko na ɓata ma rai je ne,
Eh, zan yi tsoho.
To zo ka ji ko in ma raɗa ne.
Eh, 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 zan yi tsoho.
Tsuntsun bisa tsoro tsuho, ya hau sama ya yi tsuho, ya zo ƙasa ya yi zuru, ya koma sama ya yi tsuho. Tsuntsun bisa tsoro tsuho, ya hau sama ya yi tsuho, ya zo ƙasa ya yi zuru, ya koma sama ya yi tsuho. Kai ga hoto na ungo ka ga,
Eh, kin yi tsoho.
Gasar kyawawa za ni shiga,
Ah, kin yi tsoho.
To in shiga ko kar in shiga.
Ah, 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 kin yi tsoho.
Tsuntsun bisa tsoro tsuho, ya hau sama ya yi tsuho, ya zo ƙasa ya yi zuru, ya koma sama ya yi tsuho. Tsuntsun bisa tsoro tsuho, ya hau sama ya yi tsuho, ya zo ƙasa ya yi zuru, ya koma sama ya yi tsuho. Me labarin uku uku ne, kudura da irada ya suke ne, na yi muku fatawa shin ko haka ne? Me labarin uku uku ne, kudura da irada ya suke ne, na yi muku fatawa shin ko haka ne? Tsuntsun bisa tsoro tsuho, ya hau sama ya yi tsuho, ya zo ƙasa ya yi zuru, ya koma sama ya yi tsuho. Tsuntsun bisa tsoro tsuho, ya hau sama ya yi tsuho, ya zo ƙasa ya yi zuru, ya koma sama ya yi tsuho.
Lalajen so shi ne ladabi.
Eh, zan yi tsuho.
Dokokin suna dole gibi.
Eh, zan yi tsuho.
Domin rawani ke jan kallabi.
Eh, zan yi tsuho. Tsuntsun bisa tsoro tsuho, ya hau sama ya yi tsuho, ya zo ƙasa ya yi zuru, ya koma sama ya yi tsuho. Tsuntsun bisa tsoro tsuho, ya hau sama ya yi tsuho, ya zo ƙasa ya yi zuru, ya koma sama ya yi tsuho.
Komai kika min ni ne a gaba.
To, eh, ungwa buhu.
Ko in kuma na ce ba haka ba.
Eh, ka ji lahu.
Ba wai cika baki zan miki ba.
Eh, na yi tsuhu. Tsuntsun bisa tsoro tsuho, ya hau sama ya yi tsuho, ya zo ƙasa ya yi zuru, ya koma sama ya yi tsuho. Tsuntsun bisa tsoro tsuho, ya hau sama ya yi tsuho, ya zo ƙasa ya yi zuru, ya koma sama ya yi tsuho. Tsuntsun bisa tsoro tsuho, ya hau sama ya yi tsuho, ya zo ƙasa ya yi zuru, ya koma sama ya yi tsuho. Tsuntsun bisa tsoro tsuho, ya hau sama ya yi tsuho, ya zo ƙasa ya yi zuru, ya koma sama ya yi tsuho. Kai duk zancen jiya mu ajiye,
Eh, na yi tsoho.
Na tashi gaban so in haɗiye,
Eh, na yi tsoho.
Ƙaunar ka da so na tsaya a tsaye.
Eh, na yi tsoho.
Tsuntsun bisa tsoro tsuho, ya hau sama ya yi tsuho, ya zo ƙasa ya yi zuru, ya koma sama ya yi tsuho. Tsuntsun bisa tsoro tsuho, ya hau sama ya yi tsuho, ya zo ƙasa ya yi zuru, ya koma sama ya yi tsuho. Ya karatun kyakkyawa yake ne,
Far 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 tsatsu buhu.
Shi kuma mummuna ya yake ne.
Far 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 ɓanda buhu. To ya aka yin zancen ɗaka ne?
Eh, lambaɗa hu. Tsuntsun bisa tsoro tsuho, ya hau sama ya yi tsuho, ya zo ƙasa ya yi zuru, ya koma sama ya yi tsuho. Tsuntsun bisa tsoro tsuho, ya hau sama ya yi tsuho, ya zo ƙasa ya yi zuru, ya koma sama ya yi tsuho. Me labarin uku uku ne, kudura da irada ya suke ne, ne Muku fatawa shin ko haka ne? Mene labarin uku uku ne? Kudura da irada ya suke ne? Ne muku fatawa shin ko haka ne? Tsuntsun bisa tsoro tsoho, ya hau sama ya yi tsoho, ya zo kasa ya yi zuru, ya koma sama ya yi tsoho. Tsuntsun bisa tsoro tsoho, ya hau sama ya yi tsoho, ya zo kasa ya yi zuru, ya koma sama ya yi tsoho.
Ai bai dace a ce za a tilasta mata ba.
To, Allah ya ɗora masa lalura? Ta Allah ya ɗora lalurar fa. Ke, ya ina magana, to bari in faɗa miki, ko kina so, ko ba kya so.
Allah ma ya kawo abin da sauƙi. Ki samu wani abin nan ba ɗan buguwa ce kawai a jikin naki. A wacan unguwar kike ne?
Ni baƙuwa ce.
Daga ina?
Daga ƙauye.
To, ina za ki je a nan garin, wace unguwa za ki?
Ban san unguwar ba.
Ki san unguwar ba? Ya sunan unguwar?
Hausawa.
Gidan wane ne a Hausawa ɗin da nake?
Gidan Malam Bako.
Kin gane abin da za a yi ba? Ban san cikin Hausawa sosai ba. Amma dai duk abin da ake ciki, akwai wani yaro da na sani, ina jin Hausawa yake. Sai dai baya gari. To amma ko me ake ciki dai zan je gida, ina son sauyin koma gida. Amma dai abin da za mu yi yanzu, babu wanda kika sani a nan. To abin da za a, zan koma gida, in ya so za mu ɗan yi shawara da matata ko me ake ciki kuma. Ina ganin za mu dawo sai mu same ki, don ba za mu baki ki ci gaba da zama a nan asibiti ba, ko tun da baki san kowa ba da mu.
Salamu alaikum. Dan Allah da Annabi ki haƙuri.
Ba wani dami. Tun ɗazu ka sa na shirya ina ta jiran ka, ka kama ka je ka zauna, tun tuni fa jiran ka nake. Eh, ƙarfe nawa yanzu?
To yanzu wai ba awo zaki je ba ne, me na damuwa haka?
Ai dole ne in damu, dan me za ka ce me na damuwa ko dan ba a jikinka nake ba?
To amma ko ma dai menene, ai zai ya kamata ki tambaya ki ji me lafiya ko ba lafiya ba. Kawai ina shigowa ki hau faɗa. Sai ka ce ba asibiti zaki je ba ne? To me na damuwa?
Yarinya tun safe ba ita ba dalilin ta.
To nufin ka cewa ni na ɓoye take nan?
To ko baki ɓoye ta ba, aikin sai da ta tafi.
Ya za ka ce na san da take? Ko kuma na san da ta tafi? Ai yadda take ɗaya a gare ka haka ni ma take ɗaya a gare ni.
To bari in faɗa miki, ko ki fito da ita ko in ɗauki mataki a kanki.
To malam, wani mataki za ka ɗauka a kai? Ni fa ban san inda yarinyar take ba fa.
Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Alai Garba. Lafiya ne? Lafiya kenan.
A Raliya na nan ciki.
Ah, ai yanzu magana ta muke yi kenan ka shigo. Lafiya malam?
A'a, lafiya kenan. Wato daren jiya muna faturu sai muka ga wani yaro da wata yarinya. To shi yasa muke tantamar ko ita ce.
Yanzu shegen yaron nan sai da zai ɗauki yarinyar nan?
La ilaha illallah wa rasulullah.
A daidai ina ka gansu?
Mun bi su. To shine sai suka gudu.
To ina suka yi?
A inda kyauta zaton ma sun bar garin waɗanda.
Suka je ina?
Sannu. Na gajiya. Dala tambaya nake. Dala nan ne gidan Malam Bako?
Nan ne gidan Malam.
Allah sarki. To, dala ko Raliya ta zo?
Raliya.
Raliya. Sannu.
Sannu.
Yawwa.
Na gajiya. Dama na je ƙauyen ne sai aka ce da ni ta taho nan.
To lafiya?
A lafiya lau.
Raliya ba ta zo ba. Amma tun yaushe aka ce ta zo nan?
Eh to tun shekaran jiya.
Tun shekaran jiya? To ba ta zo nan ba.
Ko yake ba komai.
Wani abin ne?
A lafiya lau, ba dai komai, in na koma ƙauyen sai in ji ko lafiya.
Yana da kyau haka. Gara ka koma ka je ka ji.
yadda abin yake. Duk dan Allah kuma ina roƙonka. Idan ka je ka ji duk yadda ake ciki, dan Allah ka dawo ka sanar da ni.
Ba problem.
Ka ji ko? Da Allah.
Na ba ku lafiya.
To madalla.
Salamu alaikum. Hello. Hello. Hello.
Abubakar, yau kai ne a gidan nan? Sanda zuwa. Sinina, na Allah shiga ki ɗaura min ruwa kafin na shigo.
Amma wannan baƙo ce ko?
Wallahi baƙuwa ce.
Yana nan kuwa?
Ya fita.
Salamu alaikum. Ah, very sorry da Allah. Umar ba da ma. Oh. Madam.
Sanda zuwa.
Yawa. Lafiya lau. I'm sorry. Na yi late. Ka ji. Ni kaina ina sauri ne. Sai na ce bari in biyo dai amma bayani. An samu tanka biyu na mai. That's very interesting. So kuma yayi daidai kenan. Alhamdulillah. Yanzu sai maganar kuma yaron nan. I don't know ko ka samu wanda zai zauna ne. Well, na sami yaron kuma yaron da tsatse ne, amma na gaya masa ya same ni a gida. In ya so ko menene dai muka gama ba wani matsala a kai. Okay. Mu zauna mana. Ah, no, no, no. Sauri nake. To ka tsaya ka sha ruwa da Allah. Shamsiya, ka gani?
Wani na rasa me yasa Abubakar ne kamar ana kore shi baya son zama.
Wato yaron nan har ƙauyen kenan ya je sato ta zo da ita nan gida.
To ba ka gani dan renin arziki da renin wayo irin nashi shekaran jiya wancan sai gashi wai ya zo gidan nan wai yana neman ta wai daga ƙauye. Wai ko ta zo nan?
To ni shawara ta, duk sanda ya sake zuwa neman ta a nan gidan, ku haɗa shi da 'yan sanda ya garkame ɗan banza har sai ya fito mana da ita. Mara mutunci.
A'a, yanzu ba wani zancen garkamewa ba, sai dai kawai a ci gaba da addu'a Allah ya bayyana ta kawai.
Ki alƙawari.
Sadiku.
Ko binni ko ƙauye.
Ko duhu ko haske.
Ko ruwa ko wuta.
Ko ɗaci ko zaƙi.
Ko zafi ko sanyi.
Ko arziki ko talauci.
Ko lafiya ko cuta.
Ko hassada ko naƙasa ba zai taɓa canza min ra'ayin.
Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. To Allah ya sanya alheri.
Bawa, ai na fi kowa farin ciki a
ƙauye. Allah ya tabbatar da alheri. Ka ce ina gaishe shi. Ya balla.
Ai babu abin da za mu iya yi wa Sadiq sai abu guda ɗaya.
Kuma me in zai rayu sai a yi.
Insha Allah zai rayu. Abu guda ɗayan da za a yi masa shine a yanke kafofinsa.
Haba baba, me zan yi da nakasashe?
Me yake cewa? To ƙarya kike yi, ta dalilin wa ya zama da ƙasashen?
Raliya ni kike gaya haka?
To ba za a gaya ma ba, kai me gurgu ne fa.
To amma kin san dai ba ai baki na Allah yake ba da yi madani haka ko?
Kaga malam ka dakata.
Kuma Raliya kake manta alƙawari mana.
Kaga malam ka dakata, tunda ka taso daga mai kafa ka dawo gurgu, saboda haka je ka nemo gurguwa irin ka, nima ka ƙyale na je na nemo mai kafa iri na. Kaga tafiya.
Alƙawari fa Raliya. Raliya.
Kina ganin haka ya daidai? Ai haka ba daidai ba ne. Bai dace ba.
Gaskiya umma kin san ciwon fashin koko ɗaukar rai ne gaskiya ne umma.
Duk da haka yanzu mahaifinki ya tsaya kyam akan bakarsa kan cewa lallai sai an daura miki aure da wannan yaron. Ya kenan, ya za mu yi?
Ranke daɗe. Kwana biyu.
Mahmuda? Tab, wai, yanzu dama karewa za ka tsaya kana nokin sai ka ce gidan ya zama bakonka?
Gani ne kwana biyu ban leko ba, shine na ga kamar na aikata wani mummunan laifi. Kin ga dole idan na zo sai na knocking.
Ai mu mun zaci ma fushi ka mana. To kashin goma yana cikin.
Okay.
Mahmuda kenan. Ka san tun jiya ke ta expecting ɗinka ba ka zo.
To kin san yanayin faɗi tashin garin na yi.
Za mu je to yana gurin.
Okay.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah. Mamuda. Ina gajiya? Ina lafiya? Bismillah. Shi kenan. Dawo, zauna. Bismillah, bismillah. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Baka samu saƙo na ba kenan don tun last week nake neman ka.
Eh, lokacin bana nan ne na ɗan yi balaguro.
Okay. Okay. Wallahi tun last week nake ta neman ka, to akwai wasu 'yan abubuwa ne da suka taso. Ni da wani abokin harkokina na kasuwa. Akwai wata, bismillah, bismillah, bismillah. Akwai wani abokina da muke harkokin partnership da shi. So mun haɗa wata sabuwar harka da muke so mu yi na harkar man fetur.
Allah ya sanya alheri.
Amin.
Allah ya sanya alheri.
So ni nake da hakkin nemo mutumin da za mu ɗora a kai domin ya zama manajan wajen. Saboda haka da muka gama tattauna na ce to akwai wanda zan ma magana. Ban sani ba ko kana da sha'awa?
Yallaɓai, yallaɓai, ai ka san ina da sha'awa da wannan zaman kashe wando da nake yi. Godiya nake, Allah ya saka da alheri. Wallahi ina da sha'awa.
To dai gaskiya dama abin da yasa nake ta neman ka kenan, domin da tun last week ɗin ma ka zo gaskiya da tuni an gama. To amma tun da har Allah ya sa kana so, to ina ganin babu wani matsala. Mun baka dan dalilin da yasa na ce a nemo ka kenan. To sai dai kuma abu guda ɗaya, ka san ita harka aka ce harka ce ta kuɗi, kuma kuɗi ba kaɗan ba. Kuma kuɗi ba na mutum ɗaya ba, an ce an haɗa mutum biyu suke da abu. To sun ɗauko mutum sun ɗora shi, dole ne sai ka yi riƙe amana nan yadda ya kamata. Kuma ka san amana wahala gare ta.
Gaskiya ne.
To kuɗi kuma in ka ga suna shigowa hannunka su ma wahalar sha'ani ne da su, ka san yadda suke.
Gaskiya ne.
To duk da yake dai ba wai ina tantama akan ka ba akan halinka, to amma dai abu ne dai nake ɗan sanar da kai cewa ka yi iyaka ƙoƙarinka a riƙe amana.
Allah ya taya mu riƙo.
Amin, amin.
Allah ya taya mu.
So yanzu abin da ya rage, tun daga shi har kana so, to sai dai yanzu shi abokin harkar tawa ya ganka. Don haka nake so ka same mu a wannan Rumbu Sax. Ka san kamfanin Rumbu Sax?
Eh, yallaɓai, na san Musa nan inda ake yin buhunhuna.
Alhamdulillah, can Haɗeja, to sai ka same mu a can gurin.
To shi kenan.
Eh, sai ka same mu a ofis sai in ya so sai mu finalize abin nan.
To shi kenan. To shi kenan.
Eh, yaushe?
Na gode. Na gode.
Eh.
Yanzu yallaɓai, yaushe zan zo in same ka?
Well, zan kira ka. Eh?
To shi kenan.
Ai kana da waya. Eh?
Yallaɓai, tun ban da ka haɗa mun.
To wanda na haɗa ma, to shikenan. To zan ma waya tunda number tana nan.
To shi kenan.
Nema waya in so sai ka zo.
Eh.
Eh, to daman dai shikenan magana.
To yallaɓai.
Ke za koma? To it's alright.
Godiya nake. Allah ya saka da alheri.
Ba komai, amma.
Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin, amin. Na gode.
Na gode.
To madalla.
Na barka lafiya.
Aha.
Uwar gida.
Har kun gama?
Wallahi mun gama. To da Allah sai a taya ni godiya. Duk da dai na san kin san abin da ya kawo ni.
A gaskiya na sani. Sinina! Sinina! Da Allah haɗo juice nan ki kawo. Bari a haɗo ma juice.
Ai da kin bar shi ma, wallahi na gode. Ai ina gurin yallaɓai na sha. Wallahi na sha.
Ce fa shan yawan minti na juice na shigo.
Ba komai, ni bara in tafi, in Allah ya yarda zan zagayo kowane lokaci.
Za ka tafi?
To sai an jima.
Har ya tafi, dama bako ne aka yi ya ce ki kawo juice kuma ya riga ya tafi.
Shi ne Sani. A wace unguwa ne kika ce ne?
Hausawa, gidan Malam Bako.
Malam Bako, kada Malam Bako da na sani baki.
Shi ba.
Yana da wata, ina jin sunan nata ne ke dan kwanta min.
Hadiza?
Yawwa.
Ai uwata ce. Malam Bakon ma yayan babana ne.
To alhamdulillah.
Filin masoya, filin masoya, bege ƙauna mu muke yi a cikin ƙauna babu shayi, lele nake so.
Filin masoya, filin masoya, bege ƙauna mu muke yi a cikin ƙauna babu shayi, lele kai nake so.
Mata so har na ki waige in na yi kira a baki take shauƙin so na yau a bege domin kin ce na fi ƙauna.
Ni kai nake so, ni kai nake so, zo mun garma ƙarfi ta so mi wanka guga da soso ka san gurbin zuciya na. Filin masoya, filin masoya, bege ƙauna mu muke yi a cikin ƙauna babu shayi, lele kai nake so.
Ba zan sakaci ko barin ki, zan so na fake inuwar ki, sanyi ba zafi jikin ki dan kin amsa min kirana.
Kai na fi yarda, kai na fi yarda, a guri na kai ka fi tsada, ba zan bi batun yan baranda ko ka gane duk nufina. Filin masoya, filin masoya, bege ƙauna mu muke yi a cikin ƙauna babu shayi, lele kai nake so.
Na tattako takun ta sa 'yan mata ƙarfe min nisa, ni ma na zo ai da gasa dan na zo kuma kar da fasa na hango ai waccan kyasa kyakkyawa mai ƙirar Hausa, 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 Hausa.
Shi so sabanin tunani, shi so mai kawatar da raini, shi so ko da an ziga ni ba zan ɗauka in yi barna.
Karkai da wasa, karkai da wasa, karke so tamkar a gasa, in kayi kira za na amsa, fuskar ka ta hasken idona. Filin masoya, filin masoya, bege ƙauna mu muke yi a cikin ƙauna babu shayi, lele kai nake so.
Tagari fahari da ke nake yi na Ta gari ke kike yi, ko da so mu ke ta koyi, ba mai canzan ra'ayina.
Baka guduna, baka guduna, mai tausasa muryar kirana, zan so ka zame min mijina, in taka rawa da fasana.
Filin masoya.
Filin masoya
Bege ƙauna mu muke yi, a cikin ƙauna babu shayi, lelelele ke nake so.
Filin masoya, filin masoya, bege ƙauna mu muke yi, a cikin ƙauna babu shayi, lelelele kai nake so.
Dan Allah yanzu idan muka yi aure za ka ganki ci gaba da makaranta?
Ai tare za mu ci gaba da karatu. Mu gama lokaci guda. Don ma kada ki tunanin ko zan hana ki ci gaba da makaranta. In har Allah ya sa an yi auren, tare ni da ke za mu koma makarantar mu yi karatu a lokaci ɗaya, komai namu ya zama daidai.
Ko ka faɗa a gida kuwa?
Darling, shi dai magana auren dai da gaske ki ta dame ni. To, na gaya ma Hajiya da yaya duk sun amince. Dama yanzu so muke mu ji daga gare ku. Yaushe za a turo daga gidanmu maganar auren.
Ni har ka sa ma na ji kunya yanzu. Yanzu shikenan na zama amarya ko?
Ai dama amaryar ta amaryar ce ke.
Kamar yadda kake ango.
To yanzu bari na sauri in koma ofis. Saboda kin san yaya yana da faɗa. Kada ya zo ofis bai same ni bai tsammanin ko yawon banza ne.
Yanzu sai yaushe?
Sai da gobe.
Amma ai za mu yi waya kafin ka zo.
Sai za mu yi Allah ya.
Raliya!
Raliya?
Na'am kawu.
To, ke daga ina? Wa alaikum salam.
Ba komai dai kawu, mu shiga ciki.
Duk kin sa hankalinmu ya tashi?
To, kai bawan Allah, Umar kake ko wani kake?
Na'am, Umar suna.
Umar ko? To Allah ya ci albarka.
Amin amin.
Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin amin.
Abin nan da kai Allah ya biya buƙata.
Yaya ma ta ce maka sunan nata siririya kowa?
Wannan. Ya kamata a yi shi ne, to Allah ka dinga ɗan bullowa.
Gaskiya.
Ana gaisawa don zumunci ya ƙara ƙarfi saboda abin da kai mana ba za mu manta ba. Ita ma zan dinga tura ta tana zuwa wurin mai ɗakin naka tana ɗan ɗebe mata kewa tunda an shaƙu.
Ƙwarai.
Gashi da mun tana da juna biyu ko yau ko gobe.
A juna biyu?
Eh, amin amin.
To Allah ya sauke ta lafiya.
Amin amin.
Sauke ta lafiya.
Na gode. Na gode.
Da gida.
To,
Kai.
Sinina.
Raliya kake da'ira wani ta sa.
Amin alaikum salam. Ƴar uwata. Yau ke ce da kanki. Ya na ke ɗaya ke ne kuke hajiya?
A'a.
Ya aka yi? Ya su mama?
Lafiyar su ƙalau.
Ya kowa da kowa?
Alhamdulillah.
Ga su kokin da ki gurbi don yanzu yanzu ya fita da French ɗinsa.
Wani abu ne fa ya faru a gida.
Ce dai ko lafiya?
A'a, lafiya ƙalau, kar ka damu. Baka ga yadda Hajiya ta ciwa yaya Abubakar mutunci.
To, ita kuwa Hajiya me mata?
Kawai akan zancen bikin nan ne.
To amma banda Hajiya, kin san aure nufin Allah ne kuma lokaci ne. Sai dai gaskiya shi ma yaya yana da saka ciki, duba fa wannan gidan nashi. Allah ya rufa ma asiri ya maka dukiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa fa yana tausayin dukkan matashin da ya koma ga Allah ba tare da ya aure ba.
Good afternoon.
Afternoon, yeah.
Ka yi baƙo ka zo.
Me sunan shi?
Mahmud ne, Umar ya aiko shi.
Okay.
Salamu alaikum. Ah, Umar ya shigo shigo shigo. Ah, barka da. I'm sorry, na je na kai wannan bako cikin gidana. Eh, zauna zauna. Bismillah. Na kai ta can inda ya kamata ta sauka ne wannan yarinyar.
Okay.
Eh, well anyway, wannan shine Mahmud, shine yaron da na gani.
Barka da yamma.
Barka da na gajiya.
Na sami ku lafiya?
Wannan amini na ne, sunan shi Alhaji Abubakar. Da shi za mu yi wannan harka.
Mahmud, na san Aminu na yawa bayanin komai da komai. Abin da nake so da kai shine dama ce Allah ya baka. Ya kamata ka tsaya kai amfani da damar nan. Because mu muna so mu fito da kai in a big way. Ka gane?
Gaskiya.
Sauran nasiha kuma na san already Aminu na yayi. Amma ina so in ji hankalinka kan abu ɗaya. Ka san ita harka da kuɗi akwai matsala. Ko tsakanin ɗa da mahaifi ana iya samun mushkila.
Gaskiya ne.
Saboda ka zama mai gaskiya da riƙon amana. Ka ji ko?
Allah ya taya mu riƙo. Allah ya taya mu riƙo.
Abu guda ɗaya ban sanar da kai ba shine yadda nature ɗin business ɗin za ta kasance. Za mu dinga sauke maka mai tanki-tanki na mai. Amma abin da muke buƙata za mu baka shine akan farashi. Mu abin da muke buƙata shine ka dawo mana da uwar kuɗi. Ko nawa ka samu akai ba ruwanmu. To amma fa a yi harkar nan kar ka tsawwala wa mutane.
Allah ya saka da
A'a, kar ka damu.
Allah ya saka da alheri. Godiya nake.
Ah, no, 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 zauna, zauna, zauna.
Godiya nake. Allah ya saka da alheri.
Wannan ba abin da za ka ɗaga hankalinka ba ne. Na fara harkar mai tun lokacin da nake riƙe galan ɗin tiyo. Har Allah ya kawo ni wannan matsayin. So in ka tsaya a kan harkar nan sai ka kai matsayin da baka taɓa san za ka kai ba. Ka fahimta ko?
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Eh to yanzu abu da ya rage.
Allah ya saka da alheri.
In ya shirya, in yi reporting, shi kenan kawai sai a fara.
So, to abin da za a yi, ina ganin komai is okay kamar dai yadda ka faɗa sai ya tafi. To ka ɗan jira mu a jira da reception, bari mu gama.
Na gode. Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara ɗaukaka.
Ba da. A ina ganin Alhaji Abubakar, gobe za mu je ƙauye wajen Hajiya, ni da madam za mu je mu gaishe ta.
Zuwa ƙauyen yana da kyau. Amma yanzu sai ka ce za ka ɗau Shamsiyya raɓe-raɓe da tsohon jiki zuwa ƙauye. Ko yau ko gobe za ta iya haihuwa.
Ai ya zama wajibi. Kai ni na isan je in tinkari Hajiya ba Shamsiya. Ai sai dai na juyo. Ka san ko yadda take santa.
Amma ba sana ba. Kana faɗa haka ai ni ma sai ka tuna min da wani abu. Kana shigowa ina cikin tashin hankali ba ta da ni cikin jimami ba. Jiya kawai sai Hajiya ta zo gida. Ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba ta dinga firing ɗina wai da waye.
Akan wannan maganar ko? Aure.
Zancen aure.
Abubakar, ai kai ma baka ji. Saboda Allah. Mun yi maganar nan. Hajiya ta yi, mu mun yi, Hajiya ta yi, mu mun yi. Ai you are long overdue. Ya kamata a ce for long kana da aure a Abubakar. What? To ya dai kamata ya kai faɗa.
Ko da yake dai wani abin sirri ne a rayuwar mutum amma kawai dai ina ganin lokaci ya kamata in fara ka.
Yanzu ya zama maka wajibi kenan.
Insha Allah.
To Allah ya zaɓa ma mata ta gari.
Amin.
Amma kuma ni ina da ɗan wani tunani, yanzu kai gashi kake son yin aure, ni kuma Yanzu nake expecting baby. To ni ba zan ba sai in ce ka ɗan jira tukuna mu ga abin da hali zai yi, idan Shamsiya ta ɗan sauke mace sai a yi koko. Ke ya kike abu da sanyin jiki kamar mai tsohon ciki? Ke da za mu je awon mu dawo.
Kaga dai ba na so.
Na ji ba so. Allah ya huce. Jiya babu yanda ban yi da ita ba in mai da ita cikin birni, amma ta ƙi.
Tun da kaga haka, ya wataƙila tana da nata dalilin.
Salamu alaikum. Ya sare?
Sannun ku da zuwa, anti. Sannun ku da zuwa.
Ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
Ina babban?
Ta tafi da maƙwanta.
Ko tana baya?
Eh, gida wani mai shayi.
To.
Ai kira ta.
Sare manya.
Kafa ko takalmi?
Yayi Umar ne ya zo.
Haba!
Wallahi.
Yanzu?
Yanzu.
Ah! Ai, ba.
Yaro? Baya.
A'a, la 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 la. Sanda zuwa, sanda zuwa. A'a, Shamsiya ta. Ya haka?
Ko bayan ta ne yake?
Bayan ki yake ciwo. Har zuwa mara ki na ciwo. A tashi, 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 tashi. Tashi.
Ga ta mana kuje alaikum salam.
Yawwa.
Faruku, manyan baki muka haka?
Ina Malam Bala.
Ya?
Shirya, ina zuwa.
Me ya faru?
Ina zuwa.
Wai kai yi rubutu.
Faruku, ba ta da lafiya? Dama ba ta da lafiya kuka?
Kira rubutu Mamuda. Ki sauri, ɗauki allo.
Faruku, sai ba ta da lafiya ne?
A ciki ne ai.
To,
Ban sani ba ko
laulayin ciki ne? A lallai, ba za a yi rubutu yanzu za ta sha. Allah yadda. Yanzu za ta haihu. In Allah yadda. Za ki karɓi rubutun? Eh, an gama.
Raliya.
Mamuda.
Raliya. Raliya. Yanzu da ma rai kan gare?
Wai ka ga inda ka canza kuwa? Kai ne kuwa Mamuda?
Ga tabbas. Na fi so gari ne kawai. Wai ma tukunna ina zaki je kuma daga ina kike?
Sako na je an sowa zan kai gida.
Wani gidan kuma? Gidan kawo?
Gidan kawuna. Ai na ji an ce ka zozzo.
To zancen na zo ma kace kace zaki ce na zo ya kai su 5 ai.
Wallahi an gaya min.
Shiga dai, shiga shiga in karasa miki. Raliya.
Mamuda, ai labarin dogo ne sai mun zauna.
Ke ce dan Allah.
Ka ga inda ka canza kuwa?
To yanzu yaushe za mu sake samun lokaci mu
To ai Mamuda, yanzu komai yana gurin ka tunda Allah ya sa za mu kuma haɗuwa.
To mu ga? Me zai hana yau da daddaren da dawo?
Mamuda, ka shiga raina, ka sa duk hankali na ya juye.
Kada ki damu. Kar ki ji wani abu. Sai na dai dawo da daddaren.
Ba komai.
To abin da ya kai ce.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Na ga an yi baƙi.
To kuma sai kenan sai ke wani abu zororo haka kamar wata mara gaskiya?
Kamar na san ki a wani wuri ko?
Eh, ni ma na ga haka a gidan abokinka Umar ko?
Eh, yes, that's right. A nan na san ki. Kina da lafiya kuwa?
Lafiya lau. Yanzu ma na biyo na ga ba sa nan.
Okay, eh haka ne ƙwarai ba sa nan. Sun ce za su je ƙauye.
To tun da dai ga abubuwa yadda suke. Alhaji Abubakar,
No.
mun fahimci yadda al'amarin nan yake. Kuma yarinyar nan tana son sa, shi ma yana son ta. To babban abin buƙata kenan a magana aure. Ko ba haka ba? Saboda haka ka je nan da ko wata 2 in kun gama shirye-shiryen ku tsaf, to sai ku zo mu ku tuntuɓe mu kawai. Eh, amma magana ta ƙare.
To,
Wannan
mun gode.
fa kanin wan a wannan wan wanda zai auri Hadiza ne.
Wa ne ko? Wanda zai aure Hadiza ba? Eh.
Eh.
Yanzu abin da za a yi tunda mun gama sasanta, insha Allah zan sanar da Hajiya da
No. To shi kenan, mai sauƙi ne. Mai sauƙi ne. Duk ma wani tsari da aka yi, in ka gaya mata sai kenan sai ku waiwaye ma kai. Eh.
Kin ga mota ta waje? Eh?
A'a, lokacin da na shigo ban ga mota a gurin ba.
Wasu tunanin da nake yaro kankani zamani.
Hello? Ina kake ne? Okay, a kana waje? To ga nan fitowa yanzu ko? Dawowa. To, zan wuce.
To za ka ba to madalla.
To shi kenan, a gaishe su.
Duk wani abin da yake ciki sai ka sanar da mu. Eh.
Hello? Ah, Umar, ka dawo ne?
Dawowa ta kenan yanzu yanzu nan. To kai baka san wani abu mamaki ba. Ni daga kai madan ƙauye kawai ba shikenan ba sai ta haihu a can?
Haba!
Wallahi tallahi.
Congratulations. Ni ma munna wallahi. Ka alhamdulillah, Allah ya raya.
Amin amin, na gode. Yanzu ma abin da ya kawo ni na zo sayan kayayyakin haihuwan ne.
Okay.
Don yanzu ina so in sauri in koma ƙauyen.
To ka jira ni mana in kammala abin da nake yi, sai yanzu in same ka ga sai mu je tare ko?
Ok, to no problem, to ma iya tafiya tare. To abin da za a yi, ka same ni a gida.
Yawwa. A eh to yanzu ni ma nan na zo ne magana auren Alhaji.
Ka ga irin abin kunya da nake nuna ma ko? A to.
Ina zo. Allahu akbar. Shamsiya ba ta sauka.
Haba, me aka samu?
Allah. An samu ɗaya namiji.
Ah, to Allah ya raya.
Allah ya raya.
To mu za mu ci.
Madalla.
Ai ba zai.
Yawwa.
An je a musu barka.
Me yake faruwa kuma ana?
Rasuwa aka yi ne kaga mutane.
Lafiya?
To, tun da ka tafi, ana ta jiranka, ana ta jiranka baka da wuri ba. Ina ka tsaya ne?
Me ya faru? Wani ne ya rasu?
Abin da nake so da kai, shiga ciki. Shiga ciki.
Wayar su ne? Mai ɗakinsa ce Allah ya mata rasuwa.
Shamsiya?
Ita fa. Na san zai shiga ya ruɗe. Ka je ka lallace shi.
An kai ta ne ko kuwa?
A'a, ba a kai ta ba tukuna.
Sannu da haƙuri. Allah ya ji ƙanta. Allah ya mata rahama. Allah ya sa ta huta.
Amin.
Ya haƙuri.
Alhamdulillah.
Allah ya ji ƙanta.
Amin.
Allah ya gafarta mata. Ya haƙuri, Allah ya ji ƙanta.
Mota? Ah! Iskancin da za ki shiga kenan? Yanzu sai da kika je kika nemo shi har ya saya miki mota? To bari in faɗa miki. Daga yau ba ke ba shi, kuma in sake jin kin fita daga cikin gidan nan.
Kaga wannan yarinya da kake ganta, to ta fi ƙarfin ka. Wannan da ka ganta ne.
Ni na mallaka ma ita, ka aurar da ita. In ta ɓaci kai ne, in ma ta yi komi kai ne, ni na fita.
To ai baka sani ba. Ai ba zai taɓa yiwuwa ba a ce tafi ƙarfinmu. Ba ta isa ba. Ba ta isa tafi ƙarfinmu ba. Duk wannan shegantakar da kike yi, wallahi baki isa ba in gaya miki. Kin yi tsararo.
Mamuda, ka bani kunya. Wato ni a tunanina ko da ji ka yi an ce mai aikin gidana ce ta rasu. To wani hauka sai nake tunanin za ka iya yin ko da waya ne ka yi min ta'aziyya a ce ka ji matata ta rasu Shamsiya ga yanda kuke da ita, amma abin bai dame ka ba. Well anyway, wannan duk wata magana ce daban dan kanka. Abubakar.
Tun farko dama na gaya maka cewa ban san ka ba. Amini na ne ya ɗauko ka ya haɗa ka da ni. Ok, duk ba wannan ba tukuna. Kuɗinmu naira na gugan naira miliyan 5 ne a hannunka. Ina suke?
Ya kai shiru ko baka san da su ba ne?
Na san da su, na san da su. Ba, amma dama bayani ne ban yi ba tun farko. An buɗe boot ɗin bayan mota ta ne, an ɗibi miliyan 2 na returns.
Kai, tsaya. Wajen da kaje ka saya wa budurwarka mota, ka san cewa wajen sai da motocin mu ne ka je ka saya? Look, Hamuda, baka gane wancan ba?
Hasali ma dai duk inda ka shiga a rayuwa, duk abubuwan da kake.
Ni yallaɓai, a ɗan bani dama zan kawo sanarwa.
To kana ji ko? Ba bai.
Duk abin da ka ji a nan yanzu muka tattauna
Ba wani da.
shi ne gaskiyar al'amari akan kuɗinmu naira miliyan 5 da suke hannunsa.
Shi kenan Alhaji.
Don haka,
Sai mu je ciki.
Mamuda, yanzu muka bar hannunmu. Ka ga yallaɓai? Ɗan sanda ne shi, kuma yana harkokinsa da sai da motoci yake wajenmu. Don haka shi za ka yi wa bayanin inda kuɗinmu suke. Yallaɓai, ba mu za ka yi wa ba, shi za ka yi wa magana.
Dan Allah, dan Allah, dan Allah ka taimaka min. Illa bai ka taimaka min dan Allah, dan Allah ka taimaka min.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Dan Allah, dan Allah ka taimaka min. Ka taimaka min dan Allah, dan Allah. Ka tsaya, ka tsaya, ka tsaya, ka tsaya.
In mun je ka za ka bayani ba wani abu ne, zo mu je kawai bayani za ka yi. Alhaji, assalamu alaikum. Zo mu je ba wani abu ai. Ba nan ba. Ba wani abu.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sani Abu.
Yawwa, ya ne?
Alhaji Umar ne.
Alhaji Umaru wani?
Wanda Raliya tana aure shi.
Ah, to, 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 Umaru ce ne ya shigo. To.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Alaikum salam.
Sanda zuwa, sanda zuwa. Yawwa. Lafiya lau, ina gajiya? Madalla.
Lafiya lau, lafiya lau, lafiya lau. Wallahi shi albarka.
Na gaji.
Madalla.
Kwana biyu shiru.
Wallahi ni ma na ga kwana biyun ban zo ba, na ce bari in zo in gaishe ku kuma da Raliya.
Allah sarki. Eh.
To.
Allah sarki.
To.
To ai ba laifi. To ai shi kenan sai ku gaisa.
Madalla, madalla.
A'a.
Ya kewa kuma? Alhamdulillah.
Allah ya ba da lafiya. Madalla.
Mu je daga sauro ko?
Yanzu na ji daɗi, amma mutum ya zauna haka. Alhamdulillah, Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya zaɓar da abin da ya fi alheri. Yanzu ka ga shawarar da zan bayar a nan. Me zai hana ka gaya wa Umar ya zo ya nemi Zainab?
Hakika shawara ce mai kyau, Hajiya. To amma maganar ita ce, in shi yana son ta, ita kuma za ta amince da haka? Duk da dai na san ba wai tana nuna tsaye ba ne yake zuwa zance wajenta. To amma dole mu duba ne.
Eh to abin dubawa ne, amma Zainab za ta ƙi magana.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Umar. Haka dawo? Sannu da zuwa, sannu da zuwa.
Na dawo ne.
Sannu Umar.
Yaya aka yi? To ki faɗa mana mana.
Ya Umar, ya haƙuri.
To haƙuri alhamdulillah, haƙuri sai ma'aiki. Wataƙila ko da yake sini ne kenan.
Ya Umar.
To wataƙila ki yi mamakin gani na a gidanku ko? Ko da ke ni ina ganin bai kamata ki mamaki ba.
Ya wani irin mamaki.
Ba ki yi ko? Sawo. To ni dai da kike gani na ɗan saƙo ne.
Saƙo ta, ya Umar?
Saƙo. Amini na Alhaji Abubakar shi ne ya turo ni gare ki. Wataƙila baki san cewa ba shi da aure ba ko?
Ban sani.
To yanzu kin sani. Ya turo ni yana son ya ji ra'ayinki akan aure domin tun ranar da ya ganki a gidana yake son ki. Sai dai shi mutum ne mai zurfin ciki. Shi isa baki sani ba tuntuni, ni ma ban sani ba sai yanzu.
Alhaji Abubakar ɗin?
Ƙwarai da gaske. Ya kika shiru?
Wai dan Allah ya Umar na tambaye ka ma. Wai ka daɗe da saninsa ne kuma haka sunansa yake?
Na daɗe da sanin Alhaji Abubakar kuma sunansa kenan. Abubakar sunan shi.
Gaskiya ne akwai wani da yake min kama da shi, amma shi wancan gurgu ne.
Raliya manyan gari. To Raliya. To ni dai na daɗe da Sanin Abubakar gaskiya fi su. To banda abinci me na kwana-kwana haka? Ki fito kawai, magana dai ta fito fili. Eh? Me na kwane-kwane?
Ya ban da ke Raliya. Mutum ki gashi da kafafuwansa ki ce masa gurgu? Kai ki taɓa jin da aka yi haka? Ki ba ta gana tsaye ki da kafafuwansa.
Ba wani abu a cikin wannan harkar, shashanci ne kawai da shirme.
Ƙwarai ka na ga alamar haka.
Ke, Raliya, shin kina son sa?
Ina son shi saboda baya so.
Ke, Raliya, faɗa min in ji da kunne na, kina son sa?
Alhamdulillah. Shi kenan sai a haɗa da na Alhaji. To Umar, saura kai. Gaskiya gara a haɗa a yi gaba ɗaya.
A'a. Matar, kina ciki dama?
Kai, ni ba ne fi ni jin daɗi. Tuwo na mai na. Ah! Allah ya sanya alheri. Allah ya sanya alheri. Ikon Allah.
Amuradina na aure ki lelele ki in ji begenki.
Alilolilo mahodoki miyo ƙaunar da baraki.
Amuradina na aure ki lelele ki in ji begenki.
Alilolilo mahodoki miyo ƙaunar da baraki.
Lakanin ƙauna ni burina na ga mai sona ta zuzuna.
Da gani da gwani arin nan nai ma nai zai zamo aiki. Ga muryata ka shaida ta, daure bita ko na huta.
Aikin kyauta hakan kin yau da ganin ki ba zan zamo aiki. Mai sassarfa ya ta ƙarfafa na gane fa ta kina rumfa.
Na gode ma da kyautar nan ka kerewa maza zaki.
Amuradina na aure ki lelele ki in ji begenki.
Alilolilo mahodoki miyo ƙaunar da baraki. Sassan raina, hasken raina, mai kishina, goga guna.
Zan san ki da kin faɗi dutse ne burina ana aure ki. Ya zan yarda ki mun tsada sai an shaida kuma an yarda.
Da sadaki fatiya kanan a gidan kanarin kama girki. Auren ƙauna aka yi gona, auren barna ba a zauna.
Allah ya sa a auren nan ya zamo a cikin tabaraki. Allah ya sa a auren nan ya zamo a cikin tabaraki. Amuradina na aure ki lelele kin ji begenki.
Alilolilo
Rayya! Ina da ganin ki kawo list ɗin ba. Lafiya ne?
Wallahi na duba ban gani ba, kuma ina cikin duba sai na ga wannan. Me kake yi da shi?
Wannan abin ke tambaya kai?
Eh.
Me yasa kike so ki san amfanin shi? Ki ƙyale shi mai da ke gan shi.
Ai dole ne na damu da shi.
Amfanin sa kike so ki sani?
Eh. Dan Allah ka gaya min gaskiya, me yake faruwa?
Kafin in gaya miki amfanin sa, zan so in tuna miki da wasu kalmomi waɗanda ina ganin za su saki akan hanya.
Kamar na me?
Komai rana, komai inuwa, ko ruwa, ko wuta,
Ko ɗaci, ko zaƙi,
ko zaki, ko sanyi,
ko arziki, ko talauci,
ko rashin lafiya, ko cuta.
Ko hassada, ko naƙasa ba zai taɓa canza min ra'ayin ba.
Ina so in tabbatar miki da cewa babu mahaluƙin da ya isa ya guje wa ƙudura da iradar Ubangiji.